Auren Bauta, littafi na biyar. Ha, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa, sabansa da masu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na biyar. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na huɗu, mun dakata ne daidai inda karewa wajen kallo ne na ga babu abun da ya same shi. Yanzu yanzu nan fa suka gama sharewa, amma wai yan rainin hankalin nan za ta wani cewa wai datti. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura kawai. Samun gefe ta yi ta kife kanta, sannan ta ce, "Ki ɗauko tsintsiya ki ƙara share wajen nan, don na zo ne zan yi wa Sabit girki, ba zan ciyar da mijina abincin da aka dafa a wannan ƙazamin wurin ba." Ban ce mata komai ba, kawai dai na shigewa ta ciki ne kwanciya ta. Har yanzu ma bata san ma wace ce Asma'u ba, bata san ma ko wannan kuɗaɗɗen mijin nata ma bai isa saka ni ba, ballantana ita. Ganin na daɗe ban fito ba yasa ta shigo a ɗakin, gani na a kwance yasa ta fara masifa. "Lalle ma yarinyar nan 'yan renin wayo ne, wato kin cikin ƙoshi shi yasa ma har na saka ki aiki kika wani ƙi ko?" Iskar da ta kwaso ta ma ban shaƙa ba, ballantana ma ita. Masifa ta dinga yi tana gaya min magana wai 'yar ƙauye ta zo birni. Ganin ba zan iya shiru ba yasa na ce mata, "To wai in girki zaki, na ɗauka fat ɗinki ma akwai kicin. Me yasa ma ba za ki je can ba?" Na faɗa kai na tsaye. Masifa da ta ci gaba da yi ne kamar ma babu gobe, sai da ta gama sannan ta ɗauko wayarta ta fara dialing. Ana ɗauka na ga ta fara magana, "SD, ai ma faɗa ma yarinyar nan ma ƴan rainin hankali na ce maka, ka gani a ka gani ma a kicin ɗin tana kwance, san ma ban ma san ma me take nufi ba." Ban san me ya ce mata ba, sai dai kawai dai gani ne ta miƙo min wayar. Daga ita har wayar na dokawa wata harara, sannan na kuma mai da kaina na gyara kwanciyata. Wani zagi na ji ta ɗura wanda ma sai da na toshe kunne na tsabar girman zagin. Amma fa ni ba zan muku ba. Ikon Allah Eze, wallahi ta ki karɓa. Ban san ma me ya faɗa mata ba, sai dai kawai na ji ta kashe wayar. Intercom ɗin da ke kicin ɗin ne aka kira, ban da niyyar tashi sai da na ga dama har ya kusa tsinkewa sannan na ji na ɗauka. Ashe momi ya kira, shi ma mommy's boy. Shi gashi nan mommy's boy ko? A nan take take gaya min wai in koya wa Badiya girki, ban musa mata ba, kawai dai na dawo na cewa gwanar mu je kicin ɗin. Dagewa ta wai ba za ta yi girkin ba har sai na saka yara sun ƙara gyara kicin ɗin. Lallai baki san wace ce Asama ba, na faɗa. Neman wuri ne na kusan ina ƙoƙarin kwanciya. Sabit ta kuma kira ta kuma faɗa masa ai na kuma kwantawa, shi kuma ya kuma ƙara kiran momi. Ko da momin ta kira tsaf na yi mata bayanin abin da ke faruwa, bata ce komai ba, kawai ta kashe wayar. Allah ne kaɗai ya san me ta ce a Sabit ɗin, sai gashi ya kira ta wai mu yi girkin a haka. Wannan abun ya bala'in ɓata ma Bade a rai. Shigewa ta yi kicin ɗin inda na bi ta a baya don fara girkin. Fata na dai Allah ya sa har mu gama ba mu kona kicin ɗin ba, don na fahimci ‘yan renin wayo ce ta nemi duk all the same ne. Farfesun naman kaza za ta yi masa da jollof rice, sai coleslaw da kuma fruit salad. Receipt yana ƙarshen page ɗin insha Allah. A'a, wannan fa masu saurare ne ba masu karantawa ba. Ita mai koyon girkin tana zaune akan wani stool na kicin ɗin. Ni ce nake yin komai. Naman kazar nan na wanke shi ya fi sau 10. Ni dama tun da na wanke ta ce bai mata ba, sai na dangorar mata da shi a wurin. Ke irin wankewar da kike so, idan kin gama na ɗaura. Na faɗa mata na ci gaba da haɗa ragowar abincin. Asabe ta kira ta saka ta ta wanke hannunta ya fi a ƙirga, sannan ta saka ta wanke naman. Idan ta wanke sai ta kawo mata ta kalla, sai ta ce eh yayi, je ki ƙara wankewa. Har yanzu dai bai daina ƙarni ba. Lalle manyan girki na ce a raina. Girki na kawai dai nake yi, amma ita uwar iyayen tana can akan kaza. Har na gama jollof ɗina ta ji kayan lambu. Na gama haɗa duk abin da ya kamata, kawai kaza nake jira, ana can ana ta wanke ta bata gama wankuwa ba. Komawa gefe ne ina kallon ikon Allah, duka ma an gama wanke zaƙin kazar ma, kowanne zaƙi za ta yi oho. Sai da ta gaji don kanta sannan ta ce a bani in tafasa ta. Duk wannan fa a cikin koyon girki ne, lalle ma ina da aiki a gaba. Tafasa ɗaya kazar ta yi duk na bi na gama haɗa mata kayan ƙamshi sai tashi suke, amma baiwar Allah nan abin da zai fito daga bakinta shine ki kashe gatsin nan ki sauke kazar. A ƙara wanke ta sai ki mayar da ita, don wannan ƙarnin nata in ba an kuma wanke ta ba ba zai rabu da ita ba. Matsawa ne na ba ta wuri sannan na ce mata zo ki sauke, ni bana taɓa abu idan yana tafasa. Aljanuna ba sa so. Tsorata ta yi sai kuma ta yi gum da bakinta.
Sai can ta kira Asabe, wai Asabe ta sauke. Ganin yarinyar za ta cutu yasa ni saukewa da kaina a guje ta fice daga kicin ɗin. Wai kar aljanu su tashi da ita. Tukunya kawai na canza, na ƙara kayan haɗin, na ƙara saka zar, sai da aka gama ta sannan ta shigo ta saka yaran wajen binta da abincin fat ɗinta. Ina jinta tana kiran mijinta wai ta gama, amma ba a wahala ta a wahalce ta sha wuya matuƙa. Ban san me ya ce mata ba, na dai ji tana dariya sannan ta yi masa fatan dawowa lafiya, suka yi sallama. Ni dai Asma'u cewa na yi to, a yi dai mu gani in man kitso zai soya kosai. Ko da Sabir ya dawo da daddare ma ya yi wanka ya shirya, Badiya ta gabatar masa da abinci, ya ci har da yin santinsa. Girkin Badiya kamar girkin yarinyan can, in ji shi. Gaskiya Olli, ban taɓa sanin cewa you are gifted ba sai yanzu. Girkin ki na farko kamar wacce ta ƙware. Kina nufin ne da kanki dai kika yi wannan girkin ko? Rausayar da kanta ta yi tare da yin fari da wannan fakeken eyelashes ɗinta da ta saka, sannan ta ce, haba SD, ya zama a yi in ce maka ni ne amma ka tsaya wai kana wani tambaya, ko kana ganin ma kamar ba zan iya ba ne? Shiru yayi kawai da ya kai loman shinkafa yana ƙara gyaɗa kansa tamkar wani ƙadangare. Matsalar girki ɗaya, taste ɗin abincin yarinyan yake yi. Ya riga da ya saba da cin girkin Asma'u, don haka duk lokacin da ya ci abinci in ba nata ba ne ya sani, sannan to baya ƙoshi. Ko da ya ci ya ci ya ci zai je kawai dai kamar bai ci ba ne. Amma wannan kamar ita ta yi, ko don itan ta koya ma Ollin nashi oho, shi yasa ma girkin yayi ka gaskiya girkin nan ya taste Olli kai, amma in Ollin din shi ne ta iya irin wannan girkin mai daɗi, taste ɗin ai ya gama morewa wallahi. Ni ko wannan Walid din ni ko wannan maman Walid din nace ko ina ra'ayin shi ma na rashin damuwa da macen da bata ma iya girki ba oho. Tis ya cinye abunsa yana ta santinsa abunsa, ita da yake mara kishin kai ce ta dinga yi masa dariya a ɓoye. Haka Badi'a ta ci gaba da zuwa wajen Asma'u koyon girki, amma tun lokacin da ta je sau ɗaya ta ga ana yi bata kuma zama a kai a gabanta ba, sai dai ta ɗauki waya ta yi ta chatting, in an gama ta saka a ɗauko mata a kawo mata faɗinta. Ana haka Badi'a ta kuma samun ciki, wannan cikin da tsirfa ya zo mata kwaɗayi, don haka sai aiki ya kuma ƙarawa su Asma'u yawa. Wani sabon salo ma da suka ɗauka shine wai Asma'u ne ta dinga zuwa faɗin Sabit ɗin tana aikin, don yanzu Badi'a ba za ta iya ba. Momi ce da baba suka ba da wannan umarni. Ƙiri-ƙiri Asma'u ta ce gaskiya ba za ta iya ba, ita girki kawai za ta yi, amma sai momin ta ce ko ta je ma ta fara aikin a sallame ta gaba ɗaya kawai. Ganin cewar bata da tsuntsu bata da tarko yasa ta haƙura, amma ta tara kuɗin da ta san za su ishe ta yin rayuwarta, za ta bar gidan kawai. Ranar da ta fara zuwa fat ɗinta ta ga abu. Banda ƙarni babu abin da falon yake, haka ta tsiri gyarawa sai da yamma ta gama. Ɗakin su, falon, kicin gaba ɗaya, toilet dai gaba ki ɗaya ta ƙare wanke komi. Yadda ka san dai an shekara ma ba a gyara wurin ba haka take ɗaukan gurin, don gabaki ɗaya yayi ƙazanta yayi wari a fa wurinta. Kallon gaye take wai Sabit ɗan, amma fa tunda ta zo ta ga irin wurin da yake sai ta rena masa, ashe ma ƙazami ne fa, ta faɗa a ranta. Sabit sai yamma ya dawo, yadda ya ga fat ɗin nasa ya canza ya saka shi jin daɗi a ransa. Kicin ɗin ya kira ya buƙaci Asma'u ta zo. Kin zuwa ta sai da ya kira Momi ta kira ta, sannan ta tashi ta shirya ta je. Tana shiga falon ya wuta da faɗa. Ke wai don ubanki ba biyan ki nake yi ba da zan ce ki zo wani ki zuwa har sai na kira Momi sannan za ki zo? Fuskan nan tata da kullum a cunkushe ita take ta ƙara cushe ta kamar wacce ma bata taɓa fara a duniya ba. Wannan abun shine yake ƙara ingiza Sabida, yake kuma ƙara tsanarta. Wai a ce mace sam al'amarinta babu fara'a. Sai da ya gama zage-zage ya gama zage-zagenta tas sannan ya saka aiki wai ta haɗa masa dinner. Cikin kicin ɗin ta shiga ta haɗa masa taliya mai ruwa-ruwa sosai ta kawo masa. Yana buɗewa yana gani abun ta dafa ya antaya mishi a jikinta. Wani yana buɗewa ya gani abun da ta dafa ya antaya mata shi a jikinta. Wani irin ihu ta saki inda ta fara sosa hannunta tana inda ya ƙone. Don ubanki an ce miki ina cin taliya ne? Kin taba gani na ci taliya? Tashi ki je ki kuma dafo min wani abu. Useless kawai. Duk daƙiya irin na Asma'u sai da ta tsorata da lamarin Sabit. Ta ɗauke kayan jiki na bari ma ta koma kicin ɗin. Tana shiga ta rushe da kuka, ita san ma bata ma san ma me za ta dafa masa ba. Ga hannunta da ya ƙone da shi sai da daɗe yake mata. Jin takun shi ta yi wanda hakan ya firgitar da ita.
Ta ɗauki tukunya tare da zuba ruwa tana shirin ɗorawa akan gas. "Me za ki dafa min?" Ya faɗa da husky voice ɗin nasa. "Doya da miya," ta faɗa a fargice. Wani ɗan iskan kallo ya watsa mata. "Kin ga alamar ina cin doya ne? Wai ma me yasa kike ke da ƙiƙiya ce? Tun ɗazun nake jin yunwa amma kin bani abinci. Ki bani abinci kawai abu ya gagara. Sai ka ce ba biyan ki nake yi ba. Shikenan, dafa min doyar, amma bana son miya, ki kawo min ita haka kawai. Gaya, bana son komai." Abun da ya matuƙar ba ta mamaki, amma kuma sai ta dafa masa ɗin. Tana gamawa ta juya filet ɗin ta fita. Yana zaune ya sha furarsa, ta ajiye masa. "Je ki ɗauko min abun kwashe sharan nan, wato faka." Bata kawo komai ba, ta tafi ta ɗauko masa. Ta yi mamakin da ta ga ya juye doyar a kai, sannan ya miƙa ya zare bit ɗin jikinsa guda ɗaya ya sakar mata, ta yi wani tsalle ta dire, sannan ya ce mata, "Waya, maza ɗauki doyar nan ki cinye ta a haka, in ba ka ba wallahi sai dai gawarki," ya faɗa yana gyara bel ɗin hannunsa alamar zai ci ubanta. Kallon doyar ta yi wacce take a cikin faka, idanta na hawaye, ta ɗauka ta dinga cusawa, ba miya ba ruwa, haka ta dinga cusa doyar nan tana rawar jiki. Ga sha ƙoshi nake, gani masoyiyar doya, ga doya ba miya, haka dai azzalimin nan ya rinka saka ni ina kasimarta ina haɗiyewa da ƙyar, ga bel kuma a hannunsa zai ci ubana. Amai ne na je na taho min inda na fara yunƙurin yinsa. Saukan bel kawai na ji a bayana wanda ya kuma saka ni tsalle tare da haɗiye wata katuwar doya wacce ma ban tauna ba. "Idan kika sake kika min amai sai na karya ki shegiya. Daga yanzu idan na kuma buƙatar abinci daga gare ki kika kuma kamin abin da bana ci, zaki ga abin mamaki. Wallahi." Da wata fuska kamar wata aljanu. "Tashi," ya faɗa. Sai da na cinye doyan nan tas sannan ya saka ni da ƙafa. Ya sa ni na dafa masa tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya. Ba ni na gama girkin ba sai ƙarfe 2:54 na tsakar dare. Duk na bi na gaji, har wani dishi-dishi nake gani saboda tsabar baccin da nake ji. Ina fitowa bayan falo kuma ƙofar falo a kulle take da makulli. Na rasa ma yadda zan yi. Dan zama ne a kasan tayi tsin falon don ina jin fitowarsa, har bacci ya kwashe ni bai fito ba. Ruwan sanyi kawai na ji ana zuba min, ina cikin bacci na a zaune wanda ya farkar da ni. Bayan ruwan zafin nan sai da na ji an take min hannuna da na ƙone. Wani zafi da ya ƙara ziyarta na sai da na ƙara kusan yin fitsari a wurin. Kukan azaba na saki tare da riƙe masa ƙafa ɗaya take ya take min hannuna, ina roƙon ya ɗaga min hannuna. "Wa ya baki damar yin bacci? Ko an gaya miki bayi na bacci ne ba tare da izinin iyayen gajiyansu ba?" Ya faɗa yana ƙara take mata hannun nata. Kuka na saki sosai tare da yin wannan mutumin Allah ya isa. Sai da ya gaji dan kansa sannan ya ɗaga min hannuna wanda na ji kamar ma an min gafara. "Kuma ki haɗa min breakfast," ya faɗa yana wucewa. Kuka na saki kamar babu gobe, ina miƙe na wuce can inda nake da zama, wato boys quarters. Sallah na fara gabatarwa sannan na fara da breakfast ɗin. Yanzu tsoron Sabit nake ji, ban taɓa tunanin akwai mutum ɗaya da ya iya zalunci kamar Sabit ba. Sai da na haɗa breakfast ɗin akan rabon ko akan da rabon na kowa na faɗin sannan na samu natsuwa duk. Gashi ciwo na ya kumbura, ga raɗaɗi da azaba da nake ji a wurin. Hawaye ne kawai na ji suna zubowa daga idona masu zafi. Wai sai yaushe ma zan samu yanci na ne? Yaushe ne ma ni ma zan san jin daɗi a duniyar nan? Magani ma na samu na saka a hannuna inda na ƙone da ƙafata, sannan na samu na kwanta. Ban daɗe da bacci ba na ji call ɗin intercom ɗin kicin ɗin. Kasancewar ba ni kaɗai ba ce yasa na share kawai, ganin sai ringing take ta ba ɗauka ba yasa ni miƙewa na je na ɗauko. Sabin ne, jin muryar shi sai da yasa zuciya ta bugawa. "Ina Asma'u?" Ya tambaya da muryar nan tasa mai rikitar da ni. "Ni ce," na faɗa jikina a sanyaye. "Na fahimci har yanzu baki hankali ba ko? Iskancin da ke kanki har yanzu bai ragu ba ko? Ki zo faɗina, ina jiran ki yanzu, kika ɓata min lokaci zaki san sauran." Katse wayar yayi kafin masa complain ɗin hannuna kuma dubawa na yi na ga shirin caɓewa hannun yake a hankali. Hijabi na kawai na ɗauka na yi pad ɗin, na san ina takaicin wannan rayuwa. Ina shiga yana zaune shi da sahibar tasa suna kallo. Da sallama ta na shiga, sallamar da ba wanda ya amsa min kamar ma ba musulmai ba. "Shiga kicin ki mana abinci," ya faɗa ba tare da ya kalli inda nake ba. Hannuna ciwo fa yake ƙonewa fa ne ban kula da shi ba sai da ya fara ruwa. "Mu ga hannun," ya faɗa kamar gaske. Nuna masa ne sai ya miƙe ya shiga kicin, sai gashi da wata baƙar leda. Nan naɗe hannun ki a ledar sai ke mana girkin, ba na son cin ƙazanta." Ya faɗa saboda tsabar mugunta.
Hawaye ne ya fara zubar min. Na karɓi ledar zan fara kullawa a hannuna, sai na ji Badi'a ta ce, "Gaskiya SD, ba zan iya cin abincin da yarinyar nan ta yi ba. Ya ma nake cin abincinta, balle kuma da wannan jagwalgwalan hannun nata?" Ta faɗa fuska a yatsa ne. Sallama suka yi, inda na yi wa Allah godiya, don ina da tabbacin idan na ci gaba da girki akai-akai ciwon zai iya kuma caɓewa. Ina fita daga nan faɗin momi na nufa, na gaya mata duk abin da yake haɗa mu da shi. Kallo na ta sannan ta ce, "To in ban da ma abun Asma, aure ai bauta ne. Duk abin da kika ga ya faru a cikin aurenki, tabbatar yana daga cikin ƙaddararki. Sannan bauta kike, ki je ki yi haƙuri har Allah ya kai mu lokacin da Badi'a za ta gama koyon girki sai a raba ku, amma yanzu biyayya shine naki." Wani baƙin ciki ne ya zo ya makale min a ƙirji, wato auren bauta ko kenan nake yi, na zama baiwa kenan. Na yadda duk aure bauta ne, amma ba irin wannan bautar ba. Ganin bani da wata mafita ya sani tafiya ɗakina na kwanta ina mai roƙon Allah ya saka min da gaggawa. Bikin Ismail ne ya taso, inda zai aure a Maiduguri ta uku. Sai shirye-shiryen tafiya suke har da momi, balle kuma ‘yan uwansa. Burina da fatana a ce Sabir ya bar gidan, don yanzu wata baiwar da tafi min ‘yanci in dai aka ce wata baiwar mata fi ni ‘yanci in dai aka ce Sabir yana na a gidan. Mugunta kala kala yake guda min kamar wani mara imani. Banda wahalar gyaran pad ɗinsa da ya zame min tilas kullum, don matarsa ma tana da ciki. Ranar Friday da yamma suka shirya domin zuwa Maiduguri biki, inda shi angon ya riga su tafiya tun da safe. Wannan ubar rigimar ina kicin yasa aka kira ni, sai da na bushi iska sannan na zo. Abin da ke haɗa mu da Sabir kenan, ya fi son da ya kira ni in zo, ni kuma gani da shegen taurin kai. Kusan kullum da muguntar da zai gwada min, amma gobe ba zan daddara ba. Ina shiga sai da na sha ruwan takalminsa, ya doddoke ni da takalminsa, ni kuma na bi shi da Allah ya isa a zuciyata. Sannan ya sa ni gyaran kayansa, sai ka ce wata matarsa. Ops, na ma manta, ashe ma da aure tsakanin mu ko? Sai da ma na gama haɗa masa kayansa sannan ya sa ni fitar masa da akwatin. Kinkimar akwatin ne na fita ina ja da ƙyar. A ƙofar gate ɗin gidan na ci karo da Daɗi, har ƙasa na durƙusa. "Daɗi, ina kwana?" Sai da ya kalle ni ya gama ƙare min kallo sannan ya ce, "Kar dai matarsa ce wannan?" Ya faɗa yana nuna ni. Momi da ke gefe ta yi murmushi sannan ta ce, "Ita ce Asma'u kenan, yar baiwa." Murmushi yayi yana gyaɗa kansa irin nasu na manya. A wannan lokacin Sabid ya ƙaraso. "Sabid, ka sa matarka ta haɗa kayanka sai mu yi tafiyar da ita, tunda a hotel za mu sauka, kaga ita ma ta ga gari." San ma ban kawo da ni ake ba, shi ma Sabid ɗin san ma bai kawo ni ba. Ya ɗauka ko Badiya ne haka da ya ce, "Daɗi, ai ba ta jin daɗi kuma duk ya ce ta daina nisa da duk ta ya ce ta daina nisa da gida." Kallo na Daɗi yayi sannan ya ce, "Asma'u, me yasa me ki?" Dagowa ne na kuma kallonsa sannan na girgiza kai alamar babu komai. Kallon Sabid ya sannan ya ce, "Ka ce bata da lafiya." Sai a lokacin ma na gane wai da ni da yake, shi ma Sabid ɗin sai lokacin ya gane. "A Daɗi, ba sai na je ba, anti Badi bata da lafiya ne, ni nake kula da ita." Na ƙara shi zancen. Zancen banza kenan, kishiyarki zaki kula da ita ko mijinki? Maza ki je ki ɗauko kayanki, muna jiran ki. Kallon Sabid na yi wanda ya haɗe ransa kamar ma an aiko masa da mala'ikan mutuwa, sannan na dukar da kaina. Momi ce na ji ta ce, "Mu je in taya ki haɗa kayan naki." Kafafuwa na a saƙe na ja su sannan na bi bayan momi. A zuciyata na ce, "Daɗi, wato ka ba ma Sabid lasin cin ubana kenan." Faɗin momi muka je, ita ce ta bani ‘yar ƙaramar jaka, sannan na wuce ɗakina, kayana na haɗa sannan na fito, zuciyata sai dukan uku uku take. Na san akwai rikici tsakaninmu da Sabid. Motar da momin take ciki, nan na shiga kusa da momi na zauna, na tsuke fuska na dan kar a ce ma ina fita in koma motar da Sabid yake. Ilaye kuwa sai Sulaiman wansa ya ce, "Asma'u, ki fito ki zauna kusa da mijinki, dan Daɗi ne zai zauna." Kau da fuskata ne kamar ma ban ji ba, har Daɗin ya karasa sai ya ce, "Ke, me yake a nan? Ga mijinki can ya shiga wancan motar, maza wuce ki je wajen mijinki, ni ma ki bar ni da matata." Kunya ce ta kama ni, na tashi na fita daga motar, na wuce motar da Sabid yake zaune. Shi kaɗai ne a bayan motar, rasa ma ina zan shiga yi. Gaban motar zan shiga a koko bayan motar? "Ba za ki shiga ba ne, ko so kike a zauna a yi ta jiran ki gimbiya?" Sabir ya faɗa cike da takaici. Kusa da shi na shiga na zauna inda ya matsa can ƙarshen, sai ka ce wacce ma zai zan goga masa wani cuta. Muka fara tafiya ran muka je airport, ba wanda ma ya tanka mu ni. Muna sauka na gudu wajen mumini, wallahi yanzu Sabi tsoro ma yake bani. Private jet ɗin Daɗi za mu shiga, don haka babu wani ɓata lokaci.
Aka duba passport ɗin kowa, muka hau. Ina shiga na fara dibi-dibin gurin zama. Muryar Daddy na ji ya ce, "Sabit, ka kama hannun matarka ka zaunar da ita kusa da kai. Na ga kamar ma first flight ɗinta kenan ko?" Ji ne ma ciki na ya bada wani kulululu kurr, na ji zawayi. Ba an kara ba na ji ta damƙe hannuna tare da matse min shi, ya ce kar ya ƙara ji na saki wani alamar wani abu. Sakin ƙarar ne ya saka shi min ƙafa, wanda zafin takalmin nan nashi kamar ma na ƙarfe ya shige ni, kamar ma an ɗaura min dutse a kafar tawa. Toshe bakina ne inda wasu hawayen azaba suka fara sauka daga kan cikin idona. Ja ne ya zaunar da ni akan kujera, sannan ya fara kiciciniyar saka seat ɗin belt ɗin. Seat belt. Har a lokacin ban dawo daga duniyar zafin da ya taka ni ba, don haka san ma ban ma san ana saka wani belt ba. Sai da momin ta ce, "Sabit, Asma'u kuwa ta saka belt?" Sannan na lura da cewar ma ana sakawa. Yunkurawa ya jikina don ɗauko seatbelt ɗin, inda ya saka gwiwowinsa a kan cinyata tare da danna gwiwar ɗin. Cinyar tawa kamar za ta tsage gida biyu don azaba, haka na ji wani irin kuka ta saki, wanda hakan ya janyo da hankalin duk wani wanda yake cikin jirgin dawowa kanmu. Daddy ne ya fara tambayar lafiya. Kafin in buɗe bakin in yi magana, saboda ya yi magana. "Daddy, wai tsoron flight ɗin take ji." Sakin baki ne ina kallon babban mutum da ƙarya, kuma ya san mugunta ya shirya min, azzalumi kawai. Yunƙurowa ya jikina domin ɗauko seatbelt, inda ya saka gwiwar hannunsa akan cinyata tare da danna gwiwarsa. Cinyan tawa kamar ma za ta tsage don azaba, haka na ji wani irin kuka na saki, wanda ma hakan ya janyo da hankalin duk wani wanda yake cikin jirgi zuwa kanmu. Daddy ne ya fara tambayar lafiya. Kamun in buɗe bakin in tuna, saboda ya yi magana. "Daddy, wai tsoron fa flight ɗin take yi." Sakin baki ne ina kallon babban mutum da ƙarya. A littafin da gabata masaurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura a littafi na shida don jin yadda abun za ta kasance. Karki damu Asma'u, ga mijinki a kusa da ke, ba abin da zai same ki. Kai kuma ka lallashe ta, Daddy ya faɗa cike da kulawa sannan ya juya. Kukana na ci gaba da yi tare da yi masa Allah ya isa. Mitsintsini na kuma na ji ya mammara min cizo sosai wurin, na kuma yi tare da ƙara furta kalmar Allah ya isa da ƙarfi kwaf kowa. Ƙofa yayi sannan ya ce, "Za ki gane kuranki idan mun sauka, za ki san baki da wayo." A haka flight ɗin ya tashi. Don tsoro gaskiya na tsorata, amma sai nake na daƙe don ma bana son wannan ɗan renin sense ɗin ya samu damar ta. Lafiya ƙalau muka sauka a mate. Daga nan motoci suka kuma zuwa ɗaukar mu. Wannan karan da sauri-sauri na shiga kusa da momi sannan na lafe. Ko da Daddy ya zo sai bai ce in fita ba, sai kawai dai ya shige gaban mota har yana tsokana ta wai ya ga na fi saba ma da momi akan Sabit. Murmushi kawai ne ina jin kunya. A wani hotel muka sauka, inda bayan an kai mu ɗakunan da muka kama, na yi mamaki, ko in ce sai na takaicin da aka ce wai ɗaki ɗaya za mu zauna da Sabit. Ai na san cewar na kaɗe da gani har ganye na. Muka shiga ɗakin, yana da ɗan girma sosai. Muna shiga ya faɗa ban ɗaki, ni kuma na samu wuri na ajiye jaka. Sannan na ɗan rakuɓe na zauna. Bai daɗe ba ya fito da tawul a jikinsa, daga gani ma wanka yayi. "Oya, maza tashi shiga toilet ɗin nan ki zauna a ciki, ko kina tunanin mata ne za mu zauna a nan? A rayuwa ban ɗaki ne zaki ci gaba da zama." San ma ban fahimci ma abin da yake nufi ba, sai da na ga ban ɗaki na cikin toilet ɗin da jakartawa sannan na fahimci ma ashe a toilet yake nufin zan zauna. Yau na ga ta kaina. Kan toilet ɗin seat ɗin na koma na zauna, na zuba uban tagumi ina kallon ikon Allah. Rasa ma yadda zan yi na yi. Karewa toilet ɗin kallo na yi, yana da ɗan girma babu laifi. Bed ne babba, sai sink, sai toilet seat, sai ɗan space haka. Zama ne na zuba tagumi da na gaji dai da zama, sai na ɗauko na ɗauro alwala na fito. Duk dai jarabarsa ai ba zai ce in yi sallah a toilet ba ko? Yana kan laptop ɗinsa yana ta danne danne. Ƙarasowa na yi ɗakin sannan na tsaya ina tunanin ina ne ma gabas. Ɗago kai yayi yana kallo na, inda ni kuma na yi ma kamar ma ban ma san yana yi ba. "Uban me ya fito da ke? Ba na ce ki zauna a toilet ba?" Ya faɗa fuskan nan tashi a murtuƙe. "Na ga alamar ma kina son zama kusa da namiji ne. To Allah dai ya sa bakin saba bin su ba ne, shi yasa duk inda na yi kina biye da ni ko? In ma wata macen ce mai kunya, yadda ta ganni da gani sai gajeren wando, ai kunya za ta ji, amma ke ko a jikinki ko?" Kallon shi kawai ne wani takaici ya bi rufe ni. "Sallah zan yi, ko ita ma sallan in yi ta ban ɗaki ne?" Na faɗa kaina tsaye.
Ni na isa in ce ki sallah a toilet? Ki je can ki, amma kina idarwa ki koma toilet, don ba zan iya zama da ke ɗaki ɗaya ba. Na ga ke kina son mood ɗin nan ganin muna tare ko? To ni ko a kafata, ko a kafa ka ɗaura min sai na yanke na gudu. Ya faɗa yana mai da kai tare da ci gaba ma da abin da yake. Zuwa nan inda ya shimfiɗa sallaya na tada sallah, sai da na idar sannan na miƙe na koma toilet. Yunwa ce kawai take ci na, ina zaune kan toilet seat ɗin sai na ji an buɗe ƙofar. Wata leda wullo min ɗauke da ledar ne na buɗe, kaza ce a ciki da yogurt. Kasancewar toilet ɗin ba wani ƙazanta ne a ciki ba, ga kuma yunwa ya sa ni buɗewa na fara ci a wurin. Sai da na ci na ƙoshi sannan na yi brush, zani na ɗauko na shiga bath ɗin, na shimfiɗa da niyyar kwanciya sai na ji an bankaɗo ƙofar. Maza fice min da gani, zan yi fitsari in yi alwala in kwanta. Shiru ne kamar ma bacci nake, shi ma sai da ya ɗauka da gasken bacci nake yi, don haka sai ya saki jiki ya fara fitsarinsa. Sai da na ji ya fara yi sannan tashi zindir. Zimbir zan yi waje, a guje ne mai yar kaciyarsa ya mayar wando, bai gama fitsarin ba. Ni kuma na yi waje ko a jikina, sai da ya gama sannan ya fito. Me na fitowa da gudu bayan kin saba gani? Nawa ne dai sai dai ki fata, amma ya fi ƙarfin ki wallahi. Ni dai ko in kula shi ma, na raɓe shi na shige na je na shiga cikin bath ɗin na kwanta. Wayyo Allah, kamar in kwance kamar na kwanta a kankashi juyi akan kashi, juyi kawai nake yi, bacci ya ki zuwa ga azaban sanyi. Can na kasa bacci sai na tashi na fito daga toilet ɗin. Ɗakin ya haɗau sanyi sannan na kashe fitilar, lallaɓawa ne na je kan gadon na kwanta, sannan na rakuɓe ƙarshen gado don kar manta da shi. Ban daɗe da kwanciya ba bacci ya kwashe ni. Kiran sallah na je sai na ƙara juyi tare da ƙara duƙunƙunewa saboda sanyin da ke yi. Sannan kuma komawa bacci na mai daɗi na sake sakankancewa ina bacci kawai na ji an haɗa ni da faɗa da ƙasa tim an turo ni. A guje na tashi, shi ma ya biyo ni zai dake ni. Tulan na faɗa na saka ki na kulle, dukan ƙofar ya shiga yana cewa in buɗe. Kin buɗewa ne har ya gaji ya daina. Na san duk wannan ɗakin wanda ɗakin sai ke kusa da namu ya ji don yadda yake bugun ƙofar da ƙarfi. Zuciyata na ce mugu waye ne zai bari ka dake shi ka ci masa zali har ka sauke muguntanka? Allah ya sauwaƙa, wallahi baran buɗe ba. Can aka fara kiran asalatu, nan ma ya zo ya fara bugu in buɗe masa zai alwala. A zuciya na ce ai sai dai kar kai sallah. Sai da ya gaji da bugun sannan ya tafi. Jin buɗe ƙofar ɗakin ya sa ni na buɗe toilet ɗin. Sai da na gama fitowa sannan muka yi ido huɗu da shi, ashe ma bai fita ba. Na juya zan koma ya damƙo ni, tsalle na dinga ina ihu na waye. Yanzu wallahi Sabil ba zan kuma bari ka kuma duka na ba, wallahi ka ji na faɗa maka. Tsayawa yana kallo na yadda ma na daddage sai tsalle nake na ce ba zai dake ni ba. Bel na ga ya ɗauko, wanda hakan ne ya sa ni na ƙara ƙwala ihu wanda ba ma daɗe da ƙwalawa ba. Sai ga nokin a ƙofar mu, shi ya je ya buɗe. Momi ce, ina jin tana tambayar lafiya da yake bashi da kunya, sai ya ce momi babu komai, kawai da ya faɗa tsakanin mata da miji ne. Daɗi ne ke saka ta wannan ihu, amma insha Allah ba za ta kuma ba. San bai bari ta shiga ba balle ma in gaya mata. Ita ma momi da yake ta iya ɗaurewa ƙarya gindi sai ta juya ta tafi. Dawowa yayi na ɗauka waje na ma zai zo, har ina shirin wage baki sai na ga yayi hanyar toilet. Alwala je sannan ya fito yi sallah asuba, lokacin gari har ma ya fara wayewa. A zuciya na ce ba lada. Yana idarwa ya tasa ƙeya na koma toilet ɗin sannan ya ja ƙofar, wai shi ala dole a toilet zan dawo ma har mu tashi tafiya. Ina zaune bacci ya fara ɗauka ta, sai na fara gyangyaɗi a saman toilet seat ɗin. Ƙarar buɗe ƙofar na ji wanda hakan ya tabbatar min da shi, don haka sai na tashi. Harara ya doka min sannan ya ce maza tashi ki fice, wanka zan yi. Sim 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 na fice na bar masa toilet ɗin. Ina fitowa na ci karo da breakfast an kawo. Daga dukkan alama ma ya ci nashi. Kallo ɗaya na yi wa abincin na ɗauke kai. Ba a bani ba, don haka dai na san hadda ne kuma aka so, amma ba a bani ba. To ko ba a bani ba kuma sai na ci. Yana fitowa ya kora ni toilet, inda shi kuma ya hau shiri. Har cikin toilet ɗin ina jiyo ƙamshin turarensa da yake fesawa, sai bayan da ya gama sannan ya leko. Ki fito ki karya, kuma da kin gama ki koma toilet. Kar in zo in same ki a ɗakin nan. Yana gama faɗar haka ya fice. Sai na tabbatar da ya daɗe sannan na fita na yi breakfast ɗin, inda na samu chips da kwai sai pepper soup na haɗa wanda ya ji kori sosai.
Sai da na ƙoshi sannan na tashi na koma toilet ɗin, ba na son abin da zai kuma haɗa mu da Sabit. Zama na a toilet na rasa ma abin da yake min daɗi, ga bacci ina ji amma babu comfortable. Guri ma na kwanciya guda ɗaya. Duk inda na juya ba daɗi. Miƙewa kawai ne na fito ɗakin na saka ki sannan na kwanta akan gado. Aiko ya dawo sai ya knocking kafin nan ko ya dama wallahi ya knocking kafin buɗe. Bacci na na sha sosai sai la'asar sannan na tashi, kuma a lokacin bai dawo ba. Alwala ne na zo na tada sallah, ina cikin sallah sai gashi ya shigo. Ganin yadda gadon yake a hargitse ne ya tabbatar masa da an kwanta. Wato ke ba kya jin magana ko? Na ce miki kar ki kwanta sai da kika kwanta ko? Kasancewar sallah nake sai shi saura. Kasancewar sallah nake sa shi saurara min. Ni kuwa ganin yana jiran idar ya ci zalina ya sa ni na sake sabon kabbara tare da tada wata sabuwar sallah. Tun yana jira na tsaye har ya gaji ya zauna. Ko da na fuskanci hankalinsa ma ya wajen, tuni na zura a guje sai toilet na rufe. Na yi mamakin da bai biyo ni ba. Sai magariba sannan na buɗe, yana zaune akan sallaya, na raba ta gefensa na wuce na gabatar da tawa. A nan na zauna har aka yi ta isha'i sannan na tashi zan fice daga ɗakin. Ina zaki? Na ji ya ce min. Ɗakin su momi zan je, yunwa nake ji. Ai dama an saba ce ki cika filet da uban abinci ki wuni kina ci, ba abun da kika iya sai ci, ko kulliya irin tako ta mata ma ba kya iya yi sai gayyar ci. Zo ki wuce ki ce ki je ga can abinci can ki ɗauka ki ci, kar ki je ki tona min asiri shegiya kawai. Wucewa ne na ɗau abinci na zauna na ci na ƙoshi sannan na koma hanyar toilet. Ina shiga na ji an rufe ni ta waje. Komawa kawai ne na yi shimfiɗa ta a ciki bad na kwanta. Na daɗe sosai sannan bacci ya kwashe ni. Da asuba ina bacci a cikin bad na ji ruwan sanyi a jikina, a firgice na tashi, ganin Sabin ne ya sa ni yin Allah ya isa a raina. Fita ki bani waje zan yi alwala. Fita ne sai da ya fito sannan nema na shigo don yin alwalar. Yana idar da sallah ya ce min in kunna masa wata hita. Yi ne ma kamar naji sai na wuce toilet na yi zamana. Can sai gashi nan ya kwankwasa min toilet. Budewa ne a zuciya na ce kamar gaske. Tara min ruwa wanka kuma zan yi zafi, ruwa mai zafi nake so. Sai a lokacin na tuna da kunna hita. Ruwan na tara amma na sanyi sannan na fice na je na zauna ɗakin ina kallo na. Ina kallon sa yana ta shirye-shiryen kayan da zai saka na tafiya ɗaurin aure. Sai da ya gama komai sannan ya shiga toilet ɗin. A tsorace nake, na san abin da zai biyo baya. Can sai gashi ya leko jikin shi duk da kumfa. Shine da nace ki kunna min hita, ashe ma baki kunna ba ko? Ya haɗe girar sama da ƙasa. Tuni ciki na ya bada kulululu, na yi tsuru tsuru. Na san yau zan ci ubana tun da dai muna tare. Kofa ya sannan ya ce zan kama ki. Koma ya yi toilet ɗin sannan ya ɗauki bucket ɗin ya wullo min. Ɗauki maza ki je ɗakin su momi ki karɓo min ruwan zafi. Saura kuma ki bari in jira ki. Ɗaukar bucket ɗin ne na fice, ina shiga ɗakin momi na ga daɗi ma har ya shirya yana shirin fita. Gaishe shi ne sannan na sa muri na shantake ina sanar da Sabit kawai dai na share shi ne don Allah kaɗai ya san ma abin da zai min idan ya fito. Ita ma momin tana kwance akan gado inda ni kuma nake zaune akan kujera ina kallo. Can kusan awa ɗaya sai ga Sabit ya shigo duk a firgice. Jiki sai ya fara rawa, na ɗauka duka na ma zai. Momi ce ta fara tambayar. A, auta, lafiya kuwa? Momi, ina lafiya, Badi'a ce ta ƙara yin miscarriage. Ya faɗa sai a jagule. A zabure momi ta miƙe, me ya kawo barin? Oh, oho, wallahi momi ban sani ba. Kin ga na riga da ma na gama haɗa kayana ma fa Abuja zan wuce. Allah dai yayi. Allah ya dai ba zan samu ɗaurin auren nan ba. Kya gaya wa daɗi ga matsalar da ta same ni kawai. Har ya fita momi ta kira shi. Sai da ya dawo sannan na kai duba ya ta kai duban ta gare ni. Shirya ki bi mijinki. A zaburi na juyo na kalle shi. Shi ma Sabit ɗin sai ya ce, wallahi ba zan tafi da wannan ƙazamar ba. Duk inda na shiga ana kallo na. Ta ƙura ma momi. Takura masa momi ta yi da kan ya tafi da ita. Miƙewa ne jikina a sanye, Allah ya kamin ɗauki. Cikin hukuncin Allah muka kama hanyar Abuja a jirgi. Duk abin da nake tunanin Sabit zai min sai bai min ba, don ko ta kaina ma bai bi ba, yana ta matarsa da kuma rasa bebinsu. Muna isa gida muka raba hanya, inda ni ne boys quarters, shi kuma ya ɓangaren sa. Shikenan na huta da jarabarsa. Momi sai da ta yi kwana akalla ba ƙasar ba 3 sannan ta taho da amarya wacce ta tare a ɓangaren mijinta. A lokacin nashi hidimar abincin saukar baki na yi ba kamar babu kamar gobe, amma cikin hukuncin Allah kowa ya watse ya rage sai 'yan gidan kaɗai, kowa ya tafi duk wani bako. Wai ina ma batun goyon girki, ina ma batun koyon girkin Badi'a ne, oho. Mata tunda ta samu ciki shikenan ta watsar da shi, dama can ba koyo take ba, tana dai zama ta ba da umarni. Ya kasance ni ne nake girki, hankali na a kwance, bana da damuwan kowa. Rannan ina kicin ina ta shirye-shiryen dinner, sai ga wata kyakkyawa cikin shiga irin ta 'yan Kanuri, wato lafaya, sai kamshi take, daga ganin ta ma na san amarya ce. Da farhata ta shigo, wanda ni kuma hakan ya sa ni dan sakar mata fuska. Sannu da zuwa na yi mata, inda ake mana girki take so ta gani, gobe za ta fara girkawa. Shi yasa na ce mata bari in zo in ga abincin. Ashe ma yarinya ce, amma gaskiya kin burge ni da kankantar ki, amma fa kina zuba girki kamar babu gobe. Wannan in kika yi aure mijinki ya huta. Daidai da kai aya sannan na numfasa, ikon Allah, ni ban ma saba da zancen ba, balle kuma masu surutu. Don haka sai na rasa ma amsar da zan bata. Me yake dafawa ne? Ta tambaya tana karasa shigo a kicin din. Ban ce mata komai ba, sai ma kuka da na nuna mata, ma'ana ma ta gani da kanta. Buɗe buɗenta tukwane ne ta fara, kowanne ta buɗe sai tambaya na take me a ciki kuma ya ake da ido kawai nake bin wannan baiwar Allah da shi, don ni ban ma taɓa ganin mutum mai surutun ta ba. Kamar wasa sai na ga ta cire lafayar ta saka apron ta ɗauki girkin. Ban tanka mata ba, amma kuma da na ga dai alama dai da gaske girkin take son koya, sai na ɗan sakar mata jiki na har ina ɗan nuna mata da yadda za a yi next. Cikin ikon Allah muka gama tas, ita ta fara testing nan ta zuba ƙarya ta zuba kamar 'ya'yan kurna. Kasancewar Hausar tata ma bata gama nuna ba, ya sa wani abun in ji wani kuma bana ma gane me take faɗa. Sai da ta ci abincin ta tare a nan sannan ta tafi, inda kafin nan ta tafi take sanar da ni sunanta Fanna. To, ni dai ban sani ba ko Fanna ma ta yi kima haka take da shegin surutu, shi yasa ma wannan ma take haka. Abinka da bare bari fa ba abin da suka yi Fanna ko Fanna ko to. Tun daga lokacin anti Fannan ta zama regular customer a kitchen din, kullum sai ta zo, tun ban ma saba ba har ma ya kai ga na fara saba da ita, har nakan dan saki jikina da ita mushahira. Duk wannan abun da muke bata ma san ko ni wace ce a gidan ba, ta ɗauka kawai dai cook ne. Haka kullum sai ta yi ta kuranta ni wai idan na yi aure mijina zai more da girki, wai in na yadda ma za ta haɗa ni da ƙaninta aure. Kau da zancen na yi, ban ma tanka mata ba, don na fi son ma mu tafi a yadda ta ɗauke ni. Ni ba mutum ce mai son tona asirin rayuwata ba ga mutane. Shikenan kullum in dai na girki sai ta yaba, kuma sai ta ce min ƙaninta zai more da mace dan na iya girki. Shine kawai abin da nake binta da shi. Sannan kuma sai ta dinga cewa wai ina da kyau. Kut, wannan jinsa kawai nake kamar zagi, domin ta ina ma za a ga kyau na? Wannan bakin nawa gashi nan, ga kuma ni baka ce wili. Ni dai bana tanka mata, sai dai in ta yi mata abin dariya. In na kalli dai ta yi min abin da zan yi dariya, in yi dariya ko mata murmushi. Takan bani mamaki ma da take iya wuni ɗaki ko ma kicin muna girki tare. Ta ce ita ma bata yadda ma ba wai ce kullum mijinta abincin cook zai ci. Don haka ina in aka ce ranar girkinta ne, da kanta take masa komai da komai da ya kamata daban-daban, sai dai idan ta taimaka in dinga taimaka mata don a samu a yi abun sosai. Ga wani shegen kamshi da kullum take zuwa tana zubawa, kamar ma daga kwalbar turare take fitowa ita. Ni ba mutum ce mai son turare ba, amma zama da ita ya sa ni son nema in dinga sakawa, don wallahi tallahi kullum ƙanshin da take zuwa da shi daban. Ranar ta zo koyon girki sai na ce mata, "Anti Fanna, kullum in za ki zo kicin nan sai kin fesa turare ne?" Na yi mamakin da na ga tana shinshina kanta, sannan ta girgiza shi tare da can, "Ban san turare ba, kin ji kamshi ne?" Ko dai bana kusa da ita tsab ina jiyo kamshinta, amma wai za ta raina min hankali. Ta bai baki na ne sannan na ce mata, "Ke ma aikin san kin saka, dan gashi kamshin turaren ki ya cika kicin din."
Murmushi ta sannan ta ce, ko kaɗan ban saka ba, turare na yana da wani abun idan kun juri saka shi ƙamshin yakan kama jikinka, ka ji ko baka saka ba kana wannan ƙamshin. Ke ma idan na haɗa ki da ɗan uwana aure zan baki wannan sirrin, kin ji? A matsayin zolaya ta min sai da ta ga na ɓata rai tare da cewa, Anti Fanna, ina fa da aure kawai dai maganar auren nawa ne dai ba son auren bauta ne kawai. Ban gane ba, ta tambaya. Sharewa ne sannan na shiga sabgogina. Ita ma da ta fahimci bana son zancen sai ta sauko min abin da nake so, wato labarin girki. Nan na saki jikin muna ta hira har Allah ma ya taimaka muka kammala. Da yake ita ce da girki sai bata daɗe ba tana gama ta yi wai za ta gyara kamun mijinta ya ƙara so feri. Ina mamakin wannan gyaran gyarawar tata, kullum mace cikin ƙamshi amma kuma wai duk da haka bai yi mata ba sai ta ƙara. To, kya je ki shaƙi mijin naki da ƙamshin da ya fi ƙarfin sa ne. Ha, don shi ba sabawa da ƙamshin nan na ga wajen matansa ya ba, na faɗa a raina. Sai da daddare da Ismail ya dawo, Fannan ta gabatar masa da gabaki ɗaya abin da ta haɗa masa, sannan ta zauna inda ya fara ci yana zuba santi. Sai da ya nisa da cin abincinsa sannan Fanna ta ce, Habibi, wai me tarihin yarinyar nan Asma'u? Wallahi tausayi take bani, kuma jiya muna hira da ita naji ta ce min tana da aure, sannan ta haɗe rai kamar ma ba ta san zancen. San ma bai mata nauyin baki ba, ya sanar da ita komai akan abin da ya sani akan Asma'u. Sakin baki tai tana mamakin wannan abu, wai Sabir baya son Asma'u saboda baka ce. Bayan Asma'un kana kallon ta zaka gano tsabar kyanta, sai dai bakin da ya ɓoye mata kyantan kawai, kuma bakin nata ma rashin kula ne da ta samu. Da ta samu tun can bakin zai karɓi nata, zai zama ya gyaru ya zama kyau kyau da shi. Lalle ma Sabit ɗin nan shi san ma bai san ma menene ake nufi da kyau ba, me ake ce wa mace ba ma shi kwata kwata ma bai sani ba. Yanzu wa zai ga Asma'u ya raina ta a matsayin ya mace, dan kawai dai Allah ya haɗa shi da kyalkyal kyalkyal ɗin banza sai gayo, amma san ba ma ba san ma yadda za a kula da miji ba, aikin banza. Allah ya yi masa kyauta na mace kamar Asma'u amma ma san ma bai sani ba, bai ma baya ma ganin ta saboda tsabar shi ma bashi da nazari. Shine ya watsi ma da rahamar Ubangiji ya rungumi wacce jaja jaja ce amala amalan mace da mama abin da ta iya sai kyalkyali. Wani tunani ta sai ta yi ƙofa zai gane bashi da wayo ne. Har ta gama abin da take yi ta kwanta tana tunanin wai Sabin ne da wannan aika aikan, lalle ma bashi da wayo. To, ko ni ma dai kan. Ai to mace ba a fata take ba ko? Baran ce komai ba. Don akwai iyayena masu gane magana, bari in shiru. Ha, ku fa yi haƙuri da wannan labarin na auren bauta. Mu gani? Kaɗan ne ma ba za a ƙara. Sai a je rabi. A kaso huɗu, a kaso uku mun yi ɗaya. Ina sanar da ku ne don kusan inda za a ƙara.